إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ya uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya yi season na malam.
Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci mai tarin albarka a wannan masallaci na Ballaga da ke cikin garin Bauchi a jihar Bauchi.
Ya yi season.
A yau muna 26 ga watan Ramadan, jajiberin rufe wannan tafsiri, shekara ta 1444, wanda kuma yake daidai da 17 ga watan huɗu, shekarar miladiya 2023. Kamar kullum muna tafsirin Qur'ani mai girma, tafsirin suratul Hajj,
Kashe na wuyan malam ka kunna. Kashe na wuyan malam ka kunna.
inda muke cikin aya ta 68.
Kunna.
Kuma muna marabtar bakin mu da suka zo kamar duk kowace shekara suka saba zuwa daga Kano domin halartar rufe wannan tafsiri. Muna musu maraba da zuwa kamar yadda suka zo lafiya, Allah subhanahu wataala ya mai da su gida lafiya. A bakin namu suna ɗan yawa, ma dai na ga akwai Alhaji Rabi'u, akwai babban sakatare janar na al-Imam al-Bukhari, kuma shugaban Sautul Haq da kuke ji ana faɗa Sautul Haq, shi ne shugaban da ba a ganinsa, Alhaji Bello Dalha, sai kuma PRO na Sautul Haq, kuma ɗaya daga cikin kusoshi na al-Imam al-Bukhari, Ala Al-Qasim Abdurrahman Alaramma, ga kuma Malam Nura Sani Al-Furqan, sannan ga Malam Nura Ali Ahmad, ga kuma sakatare na Malam Aminu Garba Adam, ga kuma ɗaya daga cikin matasan malamanmu shi ma Malam Alƙasim, abin Malam Hamis Nasidi, ga kuma Malam Nura Liman, ga sunan dai da yawa, wasu ‘ya'ya ne ga sunan su Malam Ahmad Alaramma, Ahmad Jafar Mahmud Adam, babban Alaramma mai jiran gado. To muna musu barka da zuwa, ko muna fatan Allah subhanahu wataala yadda suka zo lafiya, Allah ya mai da su gida lafiya, ko ce mai da mu gaba ɗaya gida lafiya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون. الله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون.
Na'am.
ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض؟ إن ذلك في كتاب، إن ذلك على الله يسير.
Allah ce wa in jadaluka fa qulillahu a'lamu bima ta'malun. Idan suka ja da kai, idan suka yi maka jayayya, fa qul, ka ce Allahu a'lamu bima ta'malun, Allah ne mafi sanin abin da kuke aikatawa.
Wato Allah subhanahu wata'ala yana gaya wa annabinsa sallallahu alaihi wa sallama cewa kai kira zuwa ga Ubangijinka, lalle kana kan tafarki madaidaici. Idan ka karantar da su da hujja, ka kirawo su zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da kadaita shi, amma suka ci gaba da yi maka jayayya akan abin da ka zo musu da shi na gaskiya, to shikenan ka kawar da kai daga gare su, kada ka dakata su, ka tsaya kai ta jayayya marar iyaka. Sai ka gaya musu cewa su je su ci gaba da abin da suke yi, kai ma za ka ci gaba da riƙe abin da kake kai na gaskiya, kuma za ka ci gaba da da'awarka, za ka ci gaba da bauta wa Allah shi kaɗai, kuma za ka ci gaba da da'awa da kiran mutane zuwa ga bauta Allah shi kaɗai. Su kuma su je su rungumi abin da suke yi, suna ganin abin nan da suke yi daidai ne, Allah ya san wane ne cikinmu yake daidai. Faƙulillahu a'lamu bima ta'malun, tace Allah ne mafi sanin abin da kuke aikatawa. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala ya san abin da nake faɗa da abin da nake aikatawa, ya san kuma abin da kuke faɗa da kuma abin da kuke aikatawa. Don haka kowa zai gamu da hisabin abin da ya faɗa ne ko ya aikata, babu wani wanda zai ɗauki laifin wani. Kamar yadda Allah ce wa in kazzabuka faqul li amali wa lakum amalukum antum bari'una mimma a'malu wa ana bari'un mimma ta'malun. Allah ce in suka ƙaryata ka, faqul, ka ce li amali wa lakum amalukum, aiki na na gare ni kuma aikin ku na gare ku. Wato aiki na shine abin da za a tsitsiye na ayi min hisabi akan sa, kuma akan ayyukan ku za a yi muku hisabi. Antum bari'una mimma a'mal, ba ku da wani laifi da za a dora muku sakamakon abin da nake aikatawa, ni ma kuma ba za a dora min laifin abin da kuke aikatawa ba. Saboda haka lakum dinukum waliya din, ku je ku riƙe addinin ku, ni ma in riƙe nawa addinin. Saboda haka Ubangiji kuma shi zai yi hukunci tsakaninmu. Wannan shine abin da yake wajibi akan dukkan wani mai da'awa yayin da ya bi matakan da'awa da Allah subhanahu wata'ala ya tsara. Idan ya kai ƙarshe, to kada ya tsaya ya ci gaba da rigima, rigimar da ba ta da amfani. Ya je ya ci gaba da da'awarsa, ya ci gaba da karantarwarsa. Allah kuma subhanahu wata'ala shi zai yi kowa hisabi akan aikinsa. Allah subhanahu wata'ala ya ambaci matakan da'awa: ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hi ahsan. Don kai da'awa bil hikma, da hikima, kai da'awa bil mau'izati al hasana, da kyakkyawan wa'azi, kuma kai jidali, kai jayayya da su ta hanya mafi kyau, amma duka waɗannan matakan ba su yi amfani ba, to shikenan sai ka kawar da kai daga gare su, ka ci gaba da abin da kake yi na da'awarka da karantarwarka, ka ɓata lokaci a kansu. Kowa ya je ya ci gaba da abin da yake yi, domin daga ƙarshe Ubangiji subhanahu wata'ala zai yi sakamako, domin matattaran mu gaba ɗaya zuwa gare shi take. Za a tara mu mu da ku, kuma Ubangiji zai mana hisabi a tsakaninmu. Abu Abdullah Al-Qurtubi yake cewa wannan ayar a cikinta akwai adabun hasan allamahu Allahu ibadahu fi raddi ala man jadala ta'annutan wa mira'an. Allah ya sanar da bayinsa, ya koya wa bayinsa abin da za su mai da martani da shi ga wanda zai yi jayayya da su dan ta'annuti, dan kawai girman kai da neman ƙure, ba wai dan ya fahimci gaskiya ba. Shine Allah yujaba wa la yunazara. Duk wanda zai ce zo mu yi muƙabala da kai, zo mu tattauna da kai, amma ba wai buƙatarsa shine ya gane hujja ba, ya gane gaskiya ya bi, a'a, buƙatarsa dai kawai a yi ta jayayya, buƙatarsa dai kawai a tada ƙura, a tada hatsaniya, a kawo wani tarnaƙi. To wannan shine ladabin da Allah subhanahu wataala ya koya mana mu ci mu faɗa masa. Shine abin da wannan ayat take gaya mana. Fa in jadaluka, in suka yi jayayya, suka yi maka jayayya, faqul Allahu a'lam bima ta'malun. Kace Allah ne mafi sanin abin da kuke aikatawa. Ma'ana kada ka biya ta taso ayi ta jayayya, kada ka ce za ku zo ku baje koli ku yi ta muƙabala, kamar yadda za ka ga yanzu da ɗan abu ya faru sai ka ga mutum ya yi kilif, ni na yarda a haɗa mu da shi, A haɗa mu da shi mu tattauna. Kakka ɗauka wai yana son gaskiya ta bayyana akan harshen ka ne, ko kuma a'a yana son ya ganar da kai wata hujjar da baka gane ba. A'a, shi buƙatarsa dai kawai a ce ya kara da kai, ya buga da kai. Buƙatarsa kawai a yaɗa, a yi ta yaɗa wannan abin da kuka yi da shi, a yi ta tallarsa a ciki, shi ne buƙatarsa. To saboda haka ba za ka ɓata lokacinka da waɗannan ba. Koyaushe wani ya fito ya ce ai shi yana neman ka, ku zo mu yi muƙabala, ku zo mu yi munazara, shi kenan sai ka je ka baje kolinka a gabansa, ka je ku yi ta kafsawa, ya faɗa ka faɗa, ya faɗa ka faɗa, a tashi ba tare da wata natija ba. Wannan ba shi da wani amfani. Sai ya zanto ba ka da aikin yi sai munazara, sai muƙabala, sai jayayya. Shi yasa wasu idan suka ɗauko wasu abubuwan dan kawai a tada ƙura, to amfaninsu shine a yi da su, kada a kula su, a ci gaba da karantar da mutane. Jama'a da ake karantar da su suna da hankali, suna ganewa. Ai waɗanda suke zama suna sauraron karatun na ba mahaukata ba ne, masu hankali ne da Allah ya ba su hankali, suna kuma auna dukkan maganganun da ake yi. Ita gaskiya, kamar yadda Mu'adh ibn Jabal yake cewa, haske ne da ita, tana da haske kamar yadda ƙarya duhu ne da ita. Saboda haka in dai gaskiya ce, to za ta ta haskawa ne, kuma za a gane ta, ko an so za ta bayyana, ba za ta ɓuya ba. To shi yasa wani mai hikima yake cewa awa awa kullama tanna zubabu radattuhu inna zubaba idan alayya karim. Dan sai in zauna duk sanda na ji kukan abin nan, kukan kuda, in kai masa duka. Yace ina ba wa kuda wani daraja kenan, na ba shi daraja. Ce duk sanda na ji motsinsa in je kai duka, kai duka, kai duka. Yace inna zubaba idan alayya karim walau kullu kalbin awa alqamtuhu hajaran la'azza sakhrun mithqalun bidinari. Da duk sanda kare zai yi haushi sai na ɗau dutse na jifa masa, duk inda na ji haushin kare sai na jifa. Yace to shikenan, sai duwatsun ma da zan riƙa jifar da su sai su tsada, sai na nemi dutsen da zan jifa da shi na rasa, saboda karnukan da yawa. Saboda haka wani ansar ka gare shi shine kai shiru ka manta da shi, musamman ma yayin da ya bayyana gare ka cewa shi buƙatar sa shine wannan taratsin, yayi taratsi a jika a ji shi, inda ma shi muryarsa ba za ta je ba, kai muryar ka kai sunansa can. Yayin da zaka ambaci sunansa, in zaka zauna da shi a inuwa ɗaya, za ku ta gwabzawa da shi, to shikenan kana tallarsa. Shi ba abin da ya dame shi, ko da za a ta dura masa ashar ana ta zagin shi, shi ba shi dai ba dai an san shi ba, shi wannan shi ne bukatarsa. Ai yanzu yana trending, ana ta ganin hotunansa suna ta yawo a Facebook, shi ne bukatarsa. To yi banza da shi kawai, ci gaba da abin da kake yi na karantar da mutane. Ya je ya yi aikinsa, ka yi naka. Za a ga wanne aiki ne zai fitar da amfani wanda zai yabanya a gaba, za a gani. To shine Ubangiji subhanahu wataala yake gaya wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam, yake bashi wannan ladabi. Shine Abu Abdullah al-Qurtubi yake cewa to wannan ladabtarwa ce, ilmantarwa ce Allah subhanahu wataala yake bayansa, cewa duk wanda aka kula da cewa jayayya da shi ba wai buƙata a kai ga gaskiya ba ne, ya ce to kada a ansa masa, kada a yi munazarar da shi. Wa yudfa'u bi hadha al-qawl, a ture shi da wannan maganar, alladhi 'allamahu Allah li nabiyhi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba yana nufin a kici gaba da da'awa ba, ba yana nufin a kici gaba da karantarwa ba. Allah subhanahu wataala da ya gaya wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan maganar, ai faɗarta bata sa annabi yayi shiru ya daina da'awa ba, saboda ai ba shi kadai ake tallatawa da'awar ba, akwai wasu da yawa waɗanda suke so su ji wannan da'awar domin su fahimce ta. Saboda haka a ci gaba da da'awa, a ci gaba da karantarwa, Allah subhanahu wataala kuma zai buɗa zukatan waɗanda za su fahimci wannan da'awa kuma za su fahimce ta. Sannan Allah subhanahu wataala ya ce Allahu yahkumu bainakum yawmal qiyamati fima kuntum fihi takhtalifun. Allah zai yi hukunci tsakaninku ranar gobe kiyama akan abin da kuke sabawa a cikin sa. Wasu daga cikin malamai suka ce wannan Allah subhanahu wata'ala ne yake gaya wa mu'minai da kafirai a tsakaninsu cewa Allah zai yi hukunci a tsakaninsu ranar gobe kiyama game da abin da suka kasance suna aikatawa, zai saka wa mu'minai da kyakkyawan sakamako, zai kuma yi wa Kafirai mummunan sakamako akan ayyukansu da suke na kafirci. Don haka wannan maganar Ubangiji ce da yake fuskantar da ita ga mu'minai da kuma kafirai duka. Wasu daga cikin malamai suka ce Allah subhanahu wataala yana magana ne da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar wato wannan yana daga cikin abin da aka umarci Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa, da aka ce da shi idan suka yi jayayya da kai to ka ce Allah subhanahu wataala shine mafi sanin abin da kuke aikatawa, kuma shi Allah shine zai yi hukunci tsakaninku. Wato annabi ne aka ce ya faɗa wannan cikon maganar da aka ce faqul Allahu a'lam, ka faɗi cewa Allah shine mafi sani, ka faɗi cewa Allah shine zai yi hukunci a tsakaninku ranar gobe kiyama. Wato zai yi hukunci tsakanin musulmi da kuma waɗanda ba musulmi ba. Wannan shine abin da Imam Shaukani ya kawo a cikin tafsirinsa. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce a wannan jumla ce musta'nafa, wannan sabuwar jumla ce, ba ta da alaka da waccan. Wato waccan maganar an gama ta, faqulillahu a'lam bima ta'malun, wannan an gama wannan maganar. Sai kuma sabuwar magana ta faro, Allahu yahkumu bainakum yawmal qiyamati, Allah zai yi hukunci tsakanin ku ranar gobe kiyama. Allah yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama dan ya karfafe shi da shi da mu'minai cewa Allah zai yi hukunci tsakaninku ranar gobe kiyama, zai bayyana al'amarin wannan addini. A lokacin za a fahimci abin da kake kira zuwa gare shi gaskiya ne, abin da magabtanka suke kira kansa ƙarya ne. A wannan ranar komai zai bayyana. Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarce shi da ya faɗi haka, ce falidhalika fad'u wastaqim kama umirta wala tattabi ahwa'ahum wa qul amantu bima anzala Allahu min kitab wa umirtu li a'dila bainakum Allahu rabbuna wa rabbukum lana a'maluna wa lakum a'malukum la hujjata bainana wa bainakum Allahu yajma'u bainana wa ilayhi al-masir. Lace falidhalika, dan haka fad'u, kayi kira zuwa ga Allah, wastaqim kama umirta, ka tsaya kyam kamar yadda aka umarce ka, wala tattabi ahwa'ahum, kada ka bi soye-soyen zukatansu, wa qul, ka ce amantu bima anzalallahu min kitab, na yi imani da dukkan wani littafi da Allah ya saukar, wa umirtu li a'dila bainakum, kuma an umarce ni in yi adalci tsakaninku. Allahu rabbuna wa rabbukum, Allah shine Ubangijinmu shine kuma Ubangijinku, lana a'maluna wa lakum a'malukum, ayyukan muna gare mu kuma ayyukan kuna gare ku. Wato kowa zai koma ga Allah ne da aikinsa, ba da aikin dan uwansa ba. La hujjata bainana wa bainakum, babu wata hujja tsakaninmu da ku. Allahu yajma'u bainana wa ilayhi al-masir, Allah shi zai tsada tsakaninmu ranar gobe kiyama. Ranar gobe kiyama zai tattara mu, amma kuma za a ware mu'minai, za a ware su wuri guda, kafirai za a ware su wuri guda, dan kowa a yi masa sakamako da irin aikinsa. Mu'minai su ga kyakkyawan sakamako da zai faranta musu rai, kafirai kuma su ga mummunan sakamako da zai bakanta musu rai. Kamar yadda Allah yake cewa yawma taqumu as-sa'atu yawma idhin yatafarraqun fa amma alladhina amanu wa 'amilus salihati fahum fi rawdatin yuhbarun wa amma alladhina kafaru wa kazzabu bi ayatina wa liqa'il akhirati fa ulaika fil 'adhabi muhdarun. Allah subhanahu wata'ala yake cewa ranar da alkiyama za ta tsaya, wa yawma taqumu as-sa'atu, ranar da alkiyama za ta tsaya, yawma idhin yatafarraqun, ranar ne suke rarrabuwa. A ranar ne za a rarrabu, kowa zai koma zuwa ga irin jinsinsa, mai irin aikinsa. Sai Allah ya faɗi yadda za a rabu gida biyu, fa amma allazina amanu wa amilus salihati fa hum fi rawdatin yuhbarun, waɗanda suka yi imani kuma suka yi kyawawan ayyuka, to waɗannan suna cikin dausayin aljanna, ana faranta musu rai, suna ga abin da zai faranta musu rai. Waɗanda kuma suka kafirta, suka ƙaryata ayoyin Allah subhanahu wataala, suka ƙaryata ranar lahira, Allah ce fa ulaika fil azabi muhdarun, waɗannan waɗanda ake halarto su ne cikin azaba. Saboda haka a nan duniya idan kun ki yarda da abin da muke gaya muku, to shikenan ku je ku ci gaba da tsayawa akan abin da kuke yi, mu ma za mu tsaya akan namu. Ku je ku ci gaba da maganganu da da'awa irin taku, ma za mu ci gaba da da'awa irin tamu. Ku ci gaba da ayyuka irin naku, ma za mu ci gaba da ayyuka irin namu. Amma akwai ranar da za a rarrabe, kowa zai fahimci inda asalin haƙiƙanin abin da ya riƙe. Sannan Allah subhanahu wataala ya bayyana cikakken iliminsa, cewa Allah subhanahu wataala shine mai hukunci To shi kuwa iliminsa ilimi ne wanda yake ya kewaye komai, don haka zai yi hukunci ne da ilimi, zai yi hukunci ne da ilimi. Allah ce Allahu alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi as-sama'i wal ard, ashe baka sani cewa Allah yana sane da abin da ke cikin sama da abin da ke ƙasa ba, da abin da ke ƙasa. Inna zalika fi kitab, lalle wannan yana cikin littafi. Inna zalika ala Allah yasir, lalle wannan mai sauƙi ne ga Allah. Wato a nan Ubangiji subhanahu wataala bayan ya ambaci cewa shi zai yi hukunci, sai yake gaya wa bayansa cewa to yana da cikakken ilimi, tunda ko yana da cikakken ilimi dole hukuncinsa zai zama wanda yake da yake da cikakken adalci. Hukuncinsa zai zama mai cikakken adalci ne saboda ilimi zai yi shi. Ya san wanda ya yi da kyau, ya san wanda ya ɓata, ya san mai gaskiya, ya san mara gaskiya. Saboda haka a cikin ambatar ilimin Allah a daidai lokacin da yake cewa zai yi hukunci, akwai kwantar da hankali ga mai gaskiya da masa albishir, da kuma tsoratarwa ga maƙaryaci, da razanarwa da gargaɗi. Duk a cikin wannan yana daga cikin hikimar Alƙur'ani. A lokaci ɗaya za a yi magana ɗaya amma za ta ƙunshi abubuwa guda biyu masu kishiyantar juna. Allah ya bayyana cikakken iliminsa cewa ya san abin da ke sama, ya san abin da ke ƙasa, ma'ana babu abin da bai sani ba. Yayin da yake magana zai yi hukunci, ba kuna rigima a tsakaninku ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam da mu'mini sun ce abin da suke kai shine gaskiya, rigima sai fada baka nan. Tunda shikenan ba maganar ya yi ƙarya ko ya wani logic ko ya sake kanan da magana, baba ya ce ya san komai. To saboda haka zai zama tsoratarwa gare shi. Saboda haka da Allah ya ce zai yi hukunci sai ce amma na san fa komai. To kaga mu'mini zai ƙara nutsuwa tunda Ubangiji ya san komai. Kaga ba maganar cewa a tauye mai gaskiya gaskiyarsa ko a bashi rashin gaskiya alhali yana da gaskiya. Shi kuma mara gaskiya lokacin zai ƙara cikinsa zai ƙara ɗorar ruwa, ƙara fahimtar cewa to fa wanda zai hukunci ɗin nan mai adalci ne kuma ya san komai da komai, saboda haka hukuncin ba zai masa kyau ba. To shine Allah subhanahu wataala yake cewa alam ta'lam, shi baka sani ba, anna Allah ya'lamu ma fis sama'i wal ard, Allah ya san abin da ke sama, ya san wanda yake ƙasa. Inna zalika fi kitab, kuma lalle wannan abin da yake sama da abin da yake ƙasa din ya tabbatar da komai a cikin littafinsa, shine Lauhul Mahfuz. Komai yana nan a rubuce a cikin littafi, komai daki daki Allah ya rubuta shi. Saboda haka wannan abu ne sassauƙa a gurin Ubangiji, domin abin da ya wakana ɗin nan kawai yana ƙara tabbatar da cikar ilimin Ubangiji ne, ba wani abu ne sabo a gurin Allah. Domin matakan ƙaddara kamar yadda ake cewa guda huɗu ne. Na farko ilimin Allah, sabiqu ilmihi subhanahu wataala. Allah ya riga ya san komai tun kafin ya kasance, ya san komai zai kasance, Allah ya san wannan. Sannan mataki na biyu, rubuta wannan abin da Allah subhanahu wataala ya yi a cikin Lauhul Mahfuz, shine mataki na biyu. Abin da duk Allah ya san zai wakana, da yadda zai wakana, da sanda zai wakana, da inda zai wakana, da waɗanda zai wakana akan su, da abin da zai biyo bayan ya wakana, da Allah ya rubuta. To kaga wannan mataki na biyu bayan iliminsa, abin da duk yake cikin iliminsa kuma ya rubuce suke, a rubuce suke a Lauhul Mahfuz. Sai kuma mataki na uku shine matakin al-mashi'a. Allah kuma ya ga damar faruwar abin. Abun ba zai faru ba sai sanda Ubangiji ya ga damar faruwarsa. Sannan sai mataki na ƙarshe shine al-khalq wal ijad. Allah ya samar da abin yadda yake ɗin nan a iliminsa, yadda yake ɗin nan a rubuce a cikin littafi, haka kuma ya faru a ƙasa a gan shi. Idan Allah ya rubuta wane zai yi kuɗi, Allah ya riga ya san wane zai yi arziki a rayuwarsa, an rubuta haka a Lauhul Mahfuz, kuma a ga cewa kuma gashi din yayi arziki. Wane zai yi rashin lafiya, an rubuta, Allah ya san haka kuma an rubuta, sannan Allah ya ga damar abin ya faru kuma ya faru. Wannan su ne matakan kaddara. Ubangiji subhanahu wataala ya rubuta komai a Lauhul Mahfuz. Wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, kowane abu babba da ƙarami a rubuce, babu wani abin da Allah bai rubuta ba. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa, ya'lamuha fil barri wal bahr, wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, Wala habatin fi dhulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Kaga duka matakan guda biyu na ilimin Allah da rubutunsa ya tabbatar a cikin wannan ayar. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Allah yana da mabudan gaibi da ba wanda ya san su sai su, ba wanda ya san su sai shi. Wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard. Allah ya san, wa ya'lamu abin la ya'lamuha illa huwa, ya'lamu ma fil barri wal bahr. Ya san abin da yake kan tudu, ya san abin da yake cikin ruwa. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Babu wani ganye da zai faɗo face Allah ya san da shi. Ya san san zai faɗo, ya san daga inda zai faɗo, ya san inda zai faɗa. Allah ya sani. Wala habatin fi dhulumatil ardi, ko wata ƙwaya da za a saka a cikin dubban ƙasa, a tona ƙasa a binne ta a ciki, to Allah ya san da zamanta. Wala ratbin, ko wani ɗanyen abu, ɗanyen itace, ɗanyen wata ƙwaya ce ɗanye, ko wani ɗanyen abin nan ne, Allah ya san da shi. Wala yabisin, ko busasshe, illa fi kitabin mubin, face yana rubuce a cikin littafin nan mabayyani. Ya tabbata a cikin Sahih Muslim, hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As, yake cewa naji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kataba Allahu maqadir al-khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal ardi bi 50,000 sana. Allah ya rubuta abubuwan da za su kasance na kaddara a cikin halittarsa. Duk abin da zai wakana na kaddara a cikin halittunsa, Allah ya rubuta su tun gabanin ya halicci sammai da ƙasa da shekaru 50,000. Kaga ba maganar halittar ɗan adam ake ba, dan shi ɗan adam shi aka ba a halicce shi ba sai ba an halicci sammai da ƙasa da abin da ke cikinta. Sai da Allah ya tanadar wa ɗan adam inda zai zauna da abin da zai buƙata a rayuwarsa, sannan Allah ya halicce shi. Saboda ba halittar ɗan adam ake magana ba, halittar sammai da ƙasa kafin a yi ta da shekara 50,000. Allah ya rubuta duk abubuwan da za su wakana a rayuwar halittunsa gaba ɗaya. Abu Dawud da Tirmidhi sun fitar da hadisi daga Ubadah ibn Samit radiyallahu anhu, yake cewa ɗansa, yace: ya bunayya, innaka lan tajida ta'ma haqiqati al-iman hatta ta'lama anna ma asabaka lam yakun liyukhti'ak wa ma akhta'aka lam yakun liyusibak. Yake ce masa, ya ɗana, ba za ka taɓa samun ɗanɗanin haƙiƙar imani ba, ba za ka ɗanɗani haƙiƙanin imani ba har sai ka yarda da cewa ka san cewa annama asabaka, duk abin da ya same ka, lam yakul yukhti'aka, daman can ba zai kauce maka ba, ba zai kuskure maka ba, abinda kuma ya kuskure maka daman can ba zai same ka ba. Sannan ya ce da shi, na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa inna awwala ma khalaqa Allahu al-qalam فقال له اكتب، قال رب وماذا أكتب؟ قال اكتب مقادير كل شيء حتى تقوم الساعة. Yace naji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa farkon lokacin da Allah ya halicci alqalam, qalamul qudra, qalamun qaddara, sai yace da shi yi rubutu. Yace me zan rubuta ya ubangiji na? Yace ka rubuta abubuwan da za su kasance na kaddara akan kowane abu, ka rubuta kaddarar kowane abu har zuwa lokacin da alkiyama za ta tsaya. Yace to ya ɗana, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man mata ala ghairi hadha falaysa minni. Wanda duk ya mutu ba da wannan aqidar ba, ba ni ba shi. Duk wanda ya mutu bai yi imani da kaddarar Allah ba, bai da cewa komai daga Allah muƙaddari bane, yana ganin cewa a ɗan adam shi yake kaddarawa kansa, shi yake tsarawa kansa, Allah ba shi da hannu a cikin abin da yake faruwa ga ɗan adam. Ce to wannan annabi ya ce ba shi ba shi, ba ruwan shi da shi. Kaga wannan shi ke tabbatar maka da cewa imani da kaddara rukuni daga cikin rukunin imani. Matukar bawa bai yi imani da kaddara ba, to wannan imaninsa bai cika ba. Ɗaya daga cikin rukunan nan guda shida idan mutum ya bar shi, to gaba ɗaya ba za a karɓi sauran ba. Kamar ya ce bai yadda akwai Allah ba ne, ko ya ce bai yadda akwai manzannin Allah ba, ko bai yadda da mala'iku ba, ko bai yadda da ranar lahira ba. To haka ne ya ce bai yadda da kaddara ba, duk hukuncin ɗaya ne. Shi mumini shi yake yarda da kaddara, kuma yarda da kaddara ita ke ba shi kwanciyar hankali da nutsuwar zuciya. Ba zai tashi hankalinsa ba Akan abin da ya riga ya san cewa rubutacce ne, ko mai daɗi ko mara daɗi. Ya san Allah yana kasawa ko mai sababi, yakan biyo ta sanadiyar wani abu ya faru, to amma haka Allah ya tsara. Abin nan ba zai faru ba sai bayan Allah ya riga ya rubuta shi kuma ya yarda ya faru, sannan yake faruwa. Saboda haka idan muka dubi wannan ayar, za mu ga Ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar da matakai biyu na kaddara. Matakin farko shine rubutawa, inna zalika fi kitab. Sannan mataki na biyu shine ilimi, shine na farko. Matakin farko shine ilimi, alam ta'lam anna Allah ya'lam, shine matakin farko. Mataki na biyu shine rubuta, inna zalika fi kitab. Mataki na uku da na huɗu shine almashi'a wal khalq. Almashi'a shine abin ba zai faru ba sai Allah ya ga damar faruwarsu. Ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. La yasha la yaqa'u fi malakuti Allah illa ma sha. Ba abin da zai faru a ƙarƙashin mulkin Allah sai abin da ya ga dama. Sabanin mulkin wani ba Allah ba, akan iya yin abin da bai so ba, bai ga dama ba, bai yarda ba, amma banda Allah. Duk wani abu mai kyau da mara kyau, shi ya ga damar abin ya faru, da mashi'arsa abin yake faruwa. Sannan kuma khalqinsa ne, halittarsa ce, babu wani abin da ba halittar Allah ba. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah ya halicce ku, ya halicci ayyukan da kuke yi duka. Shi yasa Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah, kamar yadda yake cikin Shifa'ul Alil, yake cewa Allah subhanahu wata'ala qad alima qabla an yujada ibaduhu ahwalahu, kafin ko qabla an yujida ibadahu ahwalahu, tun kafin Allah ya halicci bayansa ya san halayen bayan nan nashi duka, ya san me zai gudana tare da su. Wa ma hum amiluna, ya san ayyukan da za su yi. Allah ya san wannan, ya san wanda zai yi aikin kirki, ya san wanda zai aikin banza, ya san wanda zai kafirci, ya san wanda zai musulunci, ya san wanda zai adalci, ya san wanda zai zalunci. Duk Allah ya san wannan. Wa ma hum ilaihi sa'iruna, ya san inda za su tike, ya san da abin da mutum zai fara da inda kuma zai kai. Kila zai fara ba mutumin kirki ba ya tike a mutumin kirki, kila zai fara a mutumin kirki ya tike a mutumin banza. Duk Allah ya san wannan. Thumma akhrajahum ila hadhihi ad-dar, bayan Allah ya samar da mutane sai ya kawo su duniya. Ya kawo su duniya yana sane da wannan. Liyuzhira ma'lumahu alladhi alimahu fihim kama alimahu. Ya kawo su duniya dan ya bayyana abin nan da ya riga ya sani a iliminsa, kamar yadda yake cikin iliminsa. Domin idan abin ya wakana kamar yadda yake cikin Lauhul Mahfuz kuma kamar yadda yake cikin ilimin Allah, wanda yana ƙara tabbatarwa da cewa Allah subhanahu wataala shine Allah, kamar yadda ya rubuta din kuma ya kasance kamar haka. To dan ya tabbatar da wannan sai ya samar da bayin nasa, ya kawo su a bayan ƙasa. Wabtalahum min al-amri wan nahy, ya jarrabe su da yi kaza bar kaza, ya jarrabe su da umarni da hani. Wal khair wash shar, ya jarrabe su da alkhairi, ya jarrabe su da akasinsa. Bima azhara ma'lumahu, da abin da ya bayyana ilimin nan nasa da ya sani. Da wannan ne bayansa suka cancanci yabo ko kuma suka cancanci zargi. Sun cancanci yabo idan sun bi umarninsa da haninsa, sun cancanci a zarge su idan suka kauce wa umarninsa da haninsa. Wasawaba wal iqab, suka cancanci sakamako mai kyau ko suka cancanci uquba yayin da suka kauce wa hanyar Allah. Shine ce bima qama bihim min al af'ali was sifati al mutabiqati lil ilmi as-sabiq, da abin da suka ya faru tare da su na sifofi wanda zai su dace da iliminsa na farko. Iliminsa na farko ya san mumini zai yi imani, to an samar da shi kuma ya zama mumini. Misali, Allah subhanahu wataala ya san Abubakar Siddiq tun a cikin iliminsa a cikin Lauhul Mahfuz an rubuta cewa wannan Abubakar Siddiq mumini ne, kuma zai zama shine babban sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma zai taimaka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bar duniya yana mai yarda da shi, kuma zai zama khalifan Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan, kuma zai tsaya da aiki da abin da ya gada na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai taimaki addinin musulunci, zai koma ga Allah akan musulunci. Allah duk ya san wannan, ya rubuta wannan. Aka samar da Abubakar, Abubakar din ya zama haka. Allah ya rubuta tun a iliminsa ya sani, kuma ya rubuta irin Hausa Abu Jahal. Abu Jahal bin Hisham ibn Amr, Abu al-Hakam, zai zanto kafiri ne, zai zanto mugu ne, zai zanto matuci ne, makiyin Annabi sallallahu alaihi wasallama, zai zamo mai wanda zai yi taiwa addinin musulunci kafar angulu, Ƙarshe zai zo ya ta karawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai ta shirya masa makirci iri-iri, zai zo ya yi fito na fito da manzo sallallahu alaihi wasallam, za a kashe shi kashin kisan wulakanci a filin Badar, za a tattaka cikinsa, za a jefa shi cikin rijiya yana wulakantacce, zai mutu a haka. Allah ya san duk, ya san haka iliminsa, ya rubuta a Lauhul Mahfuz, kuma ya samar da Abu Jahal. Abu Jahal din ya kasance kamar haka, ƙarshen sa ya ƙare a cikin rijiya kamar yadda yake a rubuce abin nan. To Ubangiji yayi komai sannan ya fitar da waɗanda za su tabbatar da ilimin nan nasa da yake rubuce a cikin Lauhul Mahfuz. Walam yakunu yastakhfuna dhalika wa huwa fi ilmihi qabla an ya'maluha. Allah subhanahu wataala ba zai ce kawai shikenan tunda Abubakar an san mu'mini ne zai yi imani, shikenan daga an samar da Abubakar akai shi aljanna. Kamar da aka yi samar da Annabi Adam, ana samar da shi aka ce a shigar da shi aljanna. Ba zai ce tunda ya riga ya san Abu Jahal kafirci zai yi kaza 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 zai yi, to shikenan daga an samar da Abu Jahal kawai akai shi wuta, ka a kawo shi duniya, ka aiko masa annabi kai ya aikata abin da ya aikata. Allah bai yi haka ba. Allah bai haka ba, bai hukunta bayansa da iliminsa ba, da abin da ya rubuta ba. Sai ya saukar da su wannan duniyar don su yi abin da suka cancanci abin da zai musu. Wanda ya imani ya cancanci shiga aljanna, wanda ya kafirci kuma ya cancanci shiga wuta. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala bai bar bayansa a haka ba, da Allah ya ga dama, tunda ya riga ya san cikin mu wasu waye za su yi imani, cikin mu mu halittarsa ya san su waye za su kafirce, shikenan da an gama halitta kawai Allah ya halittun, ya halittun, ya halittun, a zaɓi irin su Abu Jahal, irin su manyan arna na ciki da na waje, a zaɓe su da manyan miyagu a zalimai, kawai a ce dan na riga na rubuta waɗannan, ai na san da kawai ku zuba su ta, waɗannan kuma na san imani za su yi, kawai ku su aljanna. Allah sai bai haka ba, sai ya halicce mu, ya samar da mu, ya aiko da manzanni, ya saukar da littattafai, ya kawo shari'u, ku yi kaza ku bar kaza, ba don komai ba don ya yanke wa kowa hanzari, ya yanke wa kowa hanzari, ya tsayarwa da kowa hujja, domin kada bawon an jefa Abu Jahal cikin wuta ya ce ya Allah, dan me za ka yi min hukuma, me na yi? Ya yi wa Allah subhanahu wataala koke da cewa ai shi ba a kai shi duniyar an ga yayi jahilcin ba, yayi wautar ba, bai yi abin da ake cewa zai yi din ba, dan me za a yi masa hukuma? Abin nan ilimin ka ne, ƙudurar ka ce, ba mu muke da ita ba, dan menene ba mu yi komai ba mu a karan kanmu za a samu a wuta? To sai Allah subhanahu wataala ya yanke musu wannan hujja, ya zanto abin da suka yi aikin su ne. Don haka in suka shiga cikin wuta ba wanda za su zarga, ba wanda za su zarga sai kansu. Qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Da mun kasance muna aiki da hankali, muna sauraron abin da ake karanta mana na wahayi, muna kuma aiki da hankalinmu, to da ba mu kasance cikin 'yan wuta ba. Su da kansu za su yarda cewa abin da suka aikata ne ya jawo musu suka shiga cikin wannan azaba tashi. Allah ce inna zalika ala Allah yasir, lalle wannan abu ne mai sauƙi ga Allah subhanahu wataala. Wato Ubangiji subhanahu wataala kewaye komai da iliminsa da rubuta wannan cikin littafinsa, wannan abu ne mai sauƙi ga Allah subhanahu wataala. Wasu malamai suka ce zalika, wannan ishara inna zalika, wannan da Allah yake nuni a kansa, suka ce yana nuni ne akan shine kitabatul ma'lumat fil kitab, rubuta wannan abubuwan a cikin littafi abu ne mai sauƙi a gurin Allah. Inna zalika ay rubuta wannan abubuwa a littafi yana da sauƙi a gurin Allah, ba mai wahala ba ne. Wannan shine abin da wasu daga cikin malaman tafsiri kamar Ibn Jarir, Ibn Zamani da Ibn Juzai suka tafi a kansa. Wasu kuma daga cikin malaman tafsiri suka ce inna zalika ana nufin ilmuhu bi jami'il ma'lumat, ba rubutawar ake nufi ba, ana nufin iliminsa da ya kewaye komai, ya zagaye komai, shi ake nufi. Wannan mai sauƙi ne a gurin Allah ya san komai da komai. Wannan shine abin da Al-Baghawi da An-Nasafi suka tafi a kansa. An-Nasafi muna da mutum biyu malaman tafsiri ne, kowannen sa ana ce masa An-Nasafi, ɗaya Abul Barakat, ɗaya kuma Abu Hafs. Akwai Abul Barakat Abdullahi ibn Ahmad An-Nasafi, wannan shine mai littafin Madarikut Tanzil wa Haqa'iqut Ta'wil, shi aka fi sani a cikin waɗannan susubin, shi aka fi sani An-Nasafi. Yana da tafsiri shine Madarikut Tanzil, ana cewa tafsirun Nasafi. Sannan muna da Abu Hafs, Shi kuma sunan shi Umar ibn Muhammad. Shi wannan ya girmi shi ne babban. Shi ana masa alkunya da Abu Hafs, wancan Abul Barakat. Shi ma kuma malamin tafsiri ne, shi ma kuma ba Hanafi ne. Yana da littafi At-Taysir fi At-Taysir fi Tafsir. At-Taysir fi Tafsir, tafsiri ne babba, akai mujalladi 10. To dukkaninsu akan ce Nasafi. As-Sa'di a cikin tafsirinsa ya haɗa waɗannan ma'anoni guda biyu, inna zalika fiki, inna zalika ala Allah yasir, yake cewa ilimin Allah da kuma rubutawa duka abu ne mai sauƙi a gurin Allah subhanahu wataala, ya san abin kuma ya rubuta dan abin ya tabbata kamar yadda ya rubuta shi. Wasu kuma suka ce a'a, wancan hukunci da Allah subhanahu wataala ya faɗa na cewa zai yi hukunci tsakanin mu'minai da kafirai, wannan hukunci ne Allah yake cewa mai sauƙi ne a wajensa. Domin me? Domin Allah subhanahu wataala ya san komai, babu abin da yake koyuwa gare shi. In ya yi wani abu na ya rubuta wa mutane ayyukansu, na ya musu hisabi, a yi musu tambayoyi, duk ya yi wannan ne don ya tsayar musu da hujjarsa ya kuma tabbatar musu da adalcinsa. Sannan Allah ya ce wa ya'buduna.
ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير.
Allah ya ce wa ya'buduna min dunillahi, suna bauta ma wani ba Allah ba, ma lam yunazzil bihi sultanan, abin da bai saukar da wata hujja game da shi ba, wa ma laysa lahum bihi ilmun, abin da kuma ba su da wani ilimi dangane da shi, wa ma lil-zalimin min nasir, kuma babu wani mai taimako ga azzalimai. Allah subhanahu wataala yake cewa wa ya'buduna min dunillah, mushrikai suna bauta ma wani abu ba Allah ba, wato suna bauta wa gumaka. Gumakan nan da suke bautawa babu wata hujja da take tabbatar musu da cewa gumakan nan sun cancanci a bauta musu. Babu wata hujja, malam yunazzil bihi sultana, Allah bai saukar da wata hujja ba da take nuna a bauta ma waɗannan. Saboda suna bauta musu shine babu hujja. Kuma babu wani wanda yake bauta ma wani abu ba Allah ba kuma ya zanto yana da hujja. A nan wannan sifa ce da ake kira sifa kashifa, kamar ana bayyana haƙiƙanin yadda al'amarin yake. Kuna bautar gumaka, to bautar gumakan nan da kuke yi fa ba hujja. Ba wai ana nufin cewa kuna bautawa abin da ba hujja, akwai kuma masu bautawa wani Allah da hujja, babu. Duk wanda zai bautawa wani Allah babu hujja, kamar yadda Allah yake cewa man yad'u ma Allah ilahan akhar la burhana lahu bih. Wanda duk yake bauta ma wani tare da Allah ba tare da yana da hujja ba. Wannan ita ce suke kira sifa kashifa, don a ƙara fito maka da haƙiƙanin bautar wani Allah. Haƙiƙanin bautar wani Allah ita ce bautar da ake yi babu hujja a cikinta. Babu wani sultan. Sultan ɗin nan kana cewa hujja, sultanul hujja ko sultanul qahri. Sultanul hujja, babu wata hujja, wani dalili ƙaƙƙarfa da zaka nuna ka ce wannan dalilin shi yake nuna cewa gunkin nan da nake bautawa ya cancanci a bauta masa. Babu. Babu wani abu, babu wani musiba da ka shiga ya kawo maka ɗauki. Babu wata ni'imar da kake kafafa da ita shi ya kawo maka ita, babu. Saboda haka baya iya tsinana wa kansa wani abu, ballantana kai ya tsinana maka wani abu. To da wace hujja kake bauta masa? Saboda haka babu wata hujja a nan. Sannan kuma babu wata hujja sultanul qahri. Gunkin nan ba ƙarfin ka yafi ba, ya kamo ka da ƙarfi ya tilasta ka sai da ka rusuna masa ka bauta masa. Akasin haka ma kai ne kake sarrafa gunkin yadda kake ka ga dama. Kai ka samo ƙasa, kai ka kwaɓa shi, kai ka sassaƙa shi, kai ka je ka so shi a kasuwa, kai kake tare-tare da shi. Daga nan ka ɗauke shi ka canza masa guri, ka mai da shi can, ka da shi nan, ka yi masa inuwa, ka kakkaɓe shi in yayi ƙura. Duk kai kake masa wannan wahalhalun. Saboda haka ba wani barazana da yake maka, ba wata tsoratarwa da yake maka. In ka ga dama za ka iya kama shi, ka kakkarya shi, ka kashe shi. Za akwai wani da na ga kilif ɗinsa, wani an je an musu da'awa, wani babban matsafi ne da wani doda-dodansa, wani itace ne dodansa, da shi yake tsoratar da mutanen garin. Suna bauta masa, suna masa abin da yake buƙata su yi masa, da wannan wani kututturen itace.
Da aka je aka yi musu wa'azi suka musulunta, shi ma aka je aka yi masa shi ko kai da ba ya san ƙarya yake, ya musulunta. Shi aka ba wa gatari ya faskara itacen gabansa, kace kace da shi. Aka ce gashi ne yana faskara abin bautarsa, kuma ba abin da ya iya masa. Ya shi kenan ya sa jallabiya sai je ci gaba da sallah a masallaci, ba abin da ya faru da shi. Saboda haka baya da wani sultan alqahri da zai sa har ku bauta masa. Kamar yadda lokacin da shaidan da aka je gidan jahannama, bayan ya tashi yana yi wa ƴan wuta huɗu ba. قال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم فما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي. Haka ya fito karar yake gaya musu a ranar, bayan kuma an riga komai ya riga ya wuce. Jaffa alqalam bin wa rufi'at as-suhuf wa ma kana li alaykum min sultan, ba ni da wata hujja da na nuna muku illa da'autukum, na dai kira ku ne ku zo ku zo ku zo, fastajabtu li, kuka an samu. Amma wada hujja na bayar? Ba da wata hujja ba, ba wata hujja. Sannan kuma ma li alaikum min sultan alqahr, ba wanda da zai yi shaidanci sai da Iblis ya fito masa da ƙawohunansa biyu, ya zazzare masa ido, ya ce kai kaza. Fitsarar sai ya ce ni ban tilasta ku ba. Saboda haka kowa ya ji da kansa, ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhi, ba za ku taimaka ba, zan taimaka muku ba. Haka kowa ya ji da kansa. To irin wannan ne Ubangiji ta ba lam yunazzil bihi sultana, ba su da wani sultan, wani hujja game da bauta masa. Sannan wa ma laysa lahu bihi ilmun, ba su da kuma wani ilimi, ba su da wani ilimi akan wannan da suka samu daga littattafan da suka gabata ko daga annabawan da suka gabata. Wani annabi ya zo ya ce a bauta ma wani ba Allah ba, ba a taɓa samun wannan ba. Ba wani littafi da Allah ya taɓa saukarwa a ciki aka ce a bauta ma wani ba Allah ba. To kuma wannan ita ce ibada. Ibada da za ka yi sa ta zanto ka yi ta ga Allah subhanahu wataala, kuma ka yi ta kamar yadda Allah ya ce a yi. To ku ba Allah kuke yi kuma ku yi ta da wani abu na ilimi ba. Qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana. Kuna da wani ilimi da za ku fito mana shi? Tattabi'una illa dhanna wa in antum illa takhrusun. Ba komai kuke bi ba sai shaci faɗi, ba akan komai kuke ba sai ƙarya. Saboda duk wani wanda zai zo da wata abauta da za a yi wa wani ba Allah ba, wannan babu wata hujja da za ta iya tabbatar da wannan. Haka nan duk wanda zai zo da wani abu sunan shi bauta, amma ba daga ilimin littafin Allah da sunnar Annabi ba, shi ma wannan shirme ne, ba za ka bauta Allah da wannan ba. Shi yasa a nan Ubangiji subhanahu wataala ya ce suna bautawa abin da ba Allah ba. Kaga abin da kwata-kwata ya zama shirka ne, ba bautar Allah ba ne. Sannan kuma suna yin abin da babu ilimi a kansa. Ilimi a nan ana nufin littafin Allah, abin da Allah ya saukar, abin da Allah ya sanar da manzansa. Don haka a hirɗinka ka gabata zuwa ga wani abin da yake bautar Allah ne, ka yi shi ga wani Allah. A hirɗinka ka gabata ka yi wani abin da aka ce da kai bautar Allah ne, alhalin ba Allah ne ya ce a bauta masa da shi ba. Kada ka yi abin da yake bautar Allah ne ga wani Allah, in kai haka ka yi shirka. Kada ka kuskura kuma ka yi wani abu da sunan bautar Allah, ba ka da wani ilimi daga Alƙur'ani da sunnar Annabi game da wannan. In ba haka ba sai ka shiga cikin ɗaya ɓangaren wannan ayar, ɗaya daga cikin ɓangarorin wannan ayar, wa ya'buduna min dunillahi ma lam yunzil bihi sultana. Sannan wa ma laysa lahum bihi ilm. Allah ce wa ma lil zalimin min nasir, azzalimai ba su da mai taimaka musu. Anan yana nufin cewa wanda duk zai yi wannan, ko dai ya bauta wa wani ba Allah ba, wannan azzalimi ne, domin shi ne ƙarshen azzalimi, dan babu zaluncin da yafi ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba mu wani Allah. Inna shirka la zulmun azim, shirka babban zalunci ne, maƙurar zalunci kenan, zaluncin da Allah baya gafarta shi. To duk wanda zai bauta wa wani ba Allah ba azzalimi ne. Ranar gobe kiyama ba ya da wanda zai taimaka masa, ba wanda zai cece shi, ba wanda zai kuɓutar da shi daga azabar Allah, ba wanda zai kuɓutar da shi daga damƙar Ubangiji. Haka nan wanda zai yi bautar Allah ga wani abin da ba koyarwar annabawa ba, ba littafin Allah ba, sunna ba, shi wani azalimi, domin ya ɗauki wani haƙƙi da ba nashi ba ya ba wa kansa.
Ya ɗauki haƙƙin da haƙƙi ne na annabawan Allah ya ba wa kansa, haƙƙi ne na Allah da annabawansa da suke kawo. Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Zai zo da wani abu addini ne kuma Allah bai izini da shi ba, to shi ma wannan azzalimi ne. Shi ma a ranar gobe kiyama babu wanda zai iya kawo masa ɗauki, babu wanda zai iya taimakon sa. Saboda haka wannan hujja ce Ubangiji subhanahu wataala yake bayarwa, yake cewa ya'buduna min dunillah. Kaga ce min dunillah, min dunillah, ce duk da lokacin da kafiran da suke bautan nan sun je sun saka gumaka a gurin da suke sha'airullah ne, guraren bauta ne da Allah ya yi. Sun saka gumaka a Ka'aba inda ake dawafi, dawafi da ake yi bautar Allah ne, wal yatawafu bil baitil atiq, su yi dawafi, Allah ne ya umarni a yi tawafi. Sa'ayi sun je sun saka wani gunki akan Safa, sun saka gunki akan Marwa. Inna Safa wal Marwa min sha'airillah. To haka sun zo da niyyar suna bautar waɗannan gumakan kuma suna so su kusantar da su ga Allah. Sai Allah ya nuna cewa a nan abin da suke bautawa, suna bauta ma wani abu ne ba Allah ba. Allah baya son wannan shirka. Allah bai ce suna bauta masa tare da wani ba ma, suna bauta ma wani ba Allah ba. Ya'buduna min dunillah. Sai Ubangiji ya sanya su ka annahum mu'attili lillahi subhanahu wa ta'ala, mu'attili li ibadatillah. Wannan ibadar da suke yi Ubangiji sai bai karɓe ta ba. Shi yasa yake cewa ana aghna shuraka an shirk, man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu. Ni ne mafi wadatar ababen tarayya. Duk wani abin da za a yi tarayya da ni da shi, to ni ne mafi wadatarsa. Duk wanda zai yi wani aiki kuma ya haɗa ni da wani cikin wannan aiki, sai in bi masa shi da aikinsa. Shirkar sai in bi masa, ya je can wanda ya yi dan shi, wanda ya haɗa ni da shi ya biya shi. To saboda haka ibada su sai ta zama ba ta da wani amfani. Allah a nan ya nuna cewa duk wani abin da zaka kudirce da sunan ibada, da sunan addini, to ya zano kana da yaƙini a kansa, kana da jazami, ba ka maka ba, ba jita jita ba, ba shehuwa da ba, ba wani yayi wa wali wa ba, a'a, kana da wani abu da sunan shi hujja ce yaqiniya, hujja ce qat'iyya. Domin abin da duk zaka sa shi aqida ce tsakaninka da Allah, to baya buƙatar ka riƙe wani kama kame ko wasu misalai ko wasu kiyasai. Harkar aqida ba ka shigar da kiyasi ka ce to a kwatanta kaza da kaza da kaza, to me zai sa kaza ma ba zai zama aqida ba, me zai sa ba zai zama gaskiya ba? A ana kiyasi ne a cikin ibadat, a cikin ahkam, amma cikin sha'anin aqida ana buƙatar komai sai an samu hujja ta yankan shakku, an samu dalili ƙarara, an samu da abin da ƙarara. Wani ya zo ce a akwai wani dare da ya fi Lailatul Qadr, ce ya dare ne ya fi Lailatul Qadr. Wani ce daren Maulidi ya fi daren Lailatul Qadr. Ce a'a, ba daren Maulidi nake nufi ba, a'a, ina nufin daren da aka haifi Annabi, daren da aka haife shi, daren ya fi daren Lailatul Qadr. Daren Lailatul Qadr Allah ne ba mu labarinsa a Alqur'ani, ya zaɓe shi ya zama shine daren da ya saukar da Alƙur'aninsa a Baitul Izza, shine kuma daren da kamar su malamai suka ce aka fara wa Annabi wahayi a cikinsa. Annabi ya samu matsayin da ya samu wanda babu wani ɗan adam da ya taɓa samunsa. Lokacin da aka haife shi Allah bai bashi wannan matsayin ba. Lokacin da aka haife shi ba an haife shi yana a matsayin annabi ba ne, sai da aka bashi nubuwa da ikra ya zama annabi. Sannan kuma aka aiko shi wa anzir ashirataka al-aqrabin, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddathir, qum fa anzir, ya ayyuhal muzammil, ya zama manzo. Lokacin ya zama ya samu wannan matsayin da babu wani dan adam da ya same shi. Haka Allah ce wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala al iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Ubangiji ce haka muka yi maka wahayinsa. Wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina, ruhi daga umarninmu, daga al'amarinmu shine wahayi. Ma kunta tadri mal kitabu wal iman, kafin Alqur'ani baka san menene littafi ba, annabi ummi ne, baya karatu baya rubutu. Walal iman, baka san menene imani ba.
Allah ya saukar maka da wannan, ya cika maka zuciyarka da haske da shi. To wannan daren Lailatul Qadr ɗin, a daren Allah ya saukar masa da wannan. Sai Allah ya ce khairun min alf shahr. Sai wani ya zo ce a'a, shi a gurinsa akwai wanda ya fi wannan. Aqida ce wannan, abin da ya shafi falala ne. Kana da iko haka kawai da lissafi da kiyasi da wani tunaninka, ai da ba a samar da annabin ba, da ba a samu da Lailatul Qadr ba. Waye ga maka? Daren Lailatul Qadr ɗin nan ba yana nan cikin rubuce a gurin Allah ba? Yana nan a rubuce ko ba yana rubuce? Yana nan a rubuce tun kafin halittar sammai da ƙasa da shekaru 50,000, 50,000 sana an rubuta, yana nan. Saboda haka mutum ya dinga kawo wani abu a aƙidance, amma da tunaninsa da hankalinsa, ba wani ilimi. Shi ce ma laysa lahum bihi min ilm, ba ma laysa lahum bihi ilm, ba su da wani ilimi a kansa. Saboda duk abin da yake aƙida ne, to ba ka iya tabbatar da shi da wani zaurancenka, da wani kiyasanka, da wani waye, sai ka kawo nassi daga Allah da manzansa. Lokaci ya za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa da daidai Allah ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.